Shin ko mai haɗuwar da shugabannin ƙasashen China da Pakistan da Rasha da North Korea da India ke nufi a siyasar duniya? Taron ƙungiyar Shanghai Cooperation Organization da aka gudanar a birnin Tianjin na ƙasar Sin ya jawo babban damuwa daga fadar White House. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi cewa India da Rasha sun ƙara kusanci da ƙasar Sin bayan shugabanninsu sun tare da shugaba Xi Jinping suka nuna haɗin kansu a bainar jama'a. A wani saƙo da ya wallafa a Truth Social, shugaba Trump ya ce, "Kamar dai mun rasa India da Rasha ga mafi zurfin dafin ƙasar Sin, Allah ya ba su dogon rayuwa da makoma mai albarka tare." Ya zargi shugaban Sin ɗin Xi Jinping da yin wata maƙarƙashiya tare da shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban North Korea Kim Jong-un domin yin adawa da Amurka. Babban mai bashi shawara kan harkokin kasuwanci, Peter Navarro, ya bayyana kusancin shugabannin uku a matsayin abin damuwa, yana mai cewa India ya kamata ta tsaya a tare da Washington, Turai da kuma Ukraine, ba tare da Rasha ba da kuma Sin. Wannan kalaman sun zo ne a daidai lokacin da ake kammala taron shekara-shekara na Shanghai Cooperation Organization a birnin Tianjin da ke ƙasar Sin, wanda shugabanni fiye da 20 daga ƙasashe ba na yammacin duniya ba suka halarta. Taron ya nuna yadda Beijing ke ƙoƙarin jan ragamar tsarin tsaro da tattalin arziki na duniya. Sanarwar Tianjin ta jaddada haɗin kai akan fannin ƙirƙirarriyar basira, wato artificial intelligence, tare da kiran a gina tsarin shugabanci na duniya wanda ya fi daidaito da adalci. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a taron shine lokacin da Xi Jinping, Prime Minister India Narendra Modi da shugaban Rasha Vladimir Putin suka riƙe hannaye suna dariya tare. Masana sun bayyana wannan hoton a matsayin alamar dunkulewar ƙasashen da za su iya ƙalubalantar tsarin Amurka. Wannan shine karo na farko da Modi ya gana da Xi Jinping a ƙasar Sin cikin shekaru 7. Duk da jaddada haɗin kai, India na ci gaba da nuna taka tsantsan saboda matsalar iyaka da kuma yawan kayayyakin Sin da ke shiga kasuwarta. Har ila yau, kusancin Sin da Pakistan ya kasance babban ƙalubale ga dangantakar Beijing da New Delhi. Ga gwamnatin Amurka, taron Shanghai Cooperation Organization bai tsaya kawai kan hulɗar diflomasiyya ba. Alama ce ta yiwuwar sauyin ƙawance na duniya, inda Sin, Rasha da India ke ƙara kusantar juna a daidai lokacin da rikice-rikicen kasuwanci da siyasa ke ƙara tsananta.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.